Zamani kashi na 9, rubutowa Firdausi Sodangi, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Haka zalika labarin zamani labari ne da ya faru da gaske. Uban waya baki damar ɗaukar min waya da har kike faɗin ke ce Aisha? Dama rashin mutuncin da dan ma rashin mutunci har da wani wai surukarta ta gaba. Tsawar da ta yi ne ya sanadiyar murɗewar cikin Aisha, tsoro ya kama ta. Me ma ya kai ta ɗaukar wayan ne bayan kuma ya mata kashedi? Bai kashe wayar ba kuma Amina jin abin da yake faɗa. Hurgi yayi da wayan ɗin ya fara safa da Marwa a ɗaki, idonsa ya kankance lokaci guda ko ya sa hannu ya dafe kansa tare da cewar, tashi ki fice daga gidan nan kafin na tattaka ki wuya kawai, stupid. Murguɗa masa baki ta yi ta shige ta fara sa kayanta. Bayan ta gama sa kayanta a gaggauce ne ta gama ta kalle shi ta ce, ai ba ƙarya na mata ba, surukar ta ce da yardan Allah. Dukan da ya kai mata ne ta yi saurin ficewa da dariya tana cewar masifaffe kawai. A falo ta wuce Ramlat tana kallon ta ta ce, to amaryar mu na tafi, sai na zo gobe kuma. Tsaki Ramlat ta ja tare da faɗin, banza sakarya kawai, asararriya, karuwa mara aji. Wallahi kin yi araha da yawa cikin karuwan ma ke ɗin mara aji ce. Ga ki nan da kyau amma kyan ɗan maciji, a haka zaki ƙare da bibiyar mazan mutane. Murmushi Aisha ta yi ta ce, na gode amaryar mu, a haka dai mijinki ke bibiya ta, kuma na tabbata zai iya mutuwa duk ranar da bai kusance ni ba. Na zame masa tamkar bugun numfashinsa, baya iya rayuwa ba tare da Aisha Yusuf Gidaɗo ba, sai dai fa ki yi haƙuri tun da ke mata kika rako duniya. Inda kika san namiji ɗan uwansa haka yake kallon ki, shi yasa har yau ya kasa koda taɓa yatsan ki balle ya. To shikenan dai, da ke da ƙaton gardi a gare shi ba ku da maraba. Ganin Aliyu ya fito ne ya mata wani mugun kallo ta fice tana dariya. Zuciyar Ramlat ta yi baƙi ƙirin akan abin nan da ta faɗa mata, abin ya ishe ta, dole za ta ɗauki mataki akan iskancin da ake mata. Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 12, ƙarfe 2 na dare kai, ƙarar bindiga ce ta fara tashi wadda ta farkar da su Uncle Safana baki ɗaya suka hallara a falo suka yi cirko-cirko, kowa jikinsa na kyarma, babu abin da yake banda kyarma. Hankalinsu ya tashi, tuni Aisha ta soma sakin fitsari daga tsaye, tabbas tuni kuwa wannan akwai wani abu a ƙasa, ta tabbatar da turo su aka yi. Nan ba da ɓata lokaci ba wata zuciya ke cewa, Aisha, ba fa lokacin tunani ba ne, mafita za ki nema domin tsirar da rayuwarki. Ba zai yiwu ki rasa rayuwarki a haka ba, tabbas babu ɓata lokaci. Da gudu ta yi ɗaki ta rasa abin da za ta yi daidai lokacin da aka yi wa ƙofar falon su wani kyakkyawan duka, sai ga ƙofan a ƙasa tim. Ta fashe da kuka ta take ta daka tsalle ta ture kwandon zubar da kwandon sa kayayyakin wanki ta shige ciki ta labta kaya a kanta, baka isa ma ka cire da ka ce da mutum a wurin ba. Nan ta mai da kayan nan ta jibga a kanta. Su shida ne suka shigo, kowa fuskansa rufe da safar fuska, jibga jibgan mutane ne katti sai ka ce autan samudawa saboda girma. Tuni Anti Abida ta kankame jikin mijinta tana sakin fitsari daga tsaye. Ogansu ne magana cikin kakkausar murya ce, ba tashin hankali ya kawo mu ba, mai gadi mun kashe shi saboda ya mana taurin kai. A gigice suka zaro ido tamkar za su faɗo ƙasa. Eh, mun kashe shi, idan kuka ba mu haɗin kai yanzu za mu yi aikin mu mu tafi, in ba ku ba mu haɗin kai ba za ku ziyarci inda ya tafi shi ma. Hoto ya ciro daga aljihunsa ya nuna musu tare da faɗin, wannan yarinyar muke buƙata, ita kaɗai aka ce mu kashe a gidan nan, in kuma kuka ƙi ba mu haɗin kai wallahi ga baki ɗayan ku za ku baƙunci lahira. Wannan takaitacce kenan daga cikin labarin mu mai taken Zamani kashi na 9, wanda ya samu rubutawa daga Firdausi Sodangi, kuma labari ne da ya faru da gaske a wannan zamanin namu. Allah da ya samu dace, tsarkake mana zuciyarmu. Amin summa amin. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Shiru suka yi baki ɗayansu, an rasa mai cewa komai. Ogan ne ya sake buga musu tsawa tare da cewar, ba za ku faɗa inda take ba. Da hannu Anti Abida ta yi musu nuni da ɗakin Aisha, zuciyarta na bugawa, kallon ta Uncle Safana yake yi, kallo ne irin na tuhuma da tambayar wahai. Murya ƙasa ƙasa ta ce masa, gara a kashe Aisha ita kaɗai akan a kashe mu baki ɗayan mu. Murmushi ogan ɓarayin nan yayi kafin ya ba wa yaransa umarni su zagaya ko ina na gidan nan su nemo ta. Cikin bin umarni suka raba kansu lungu da saƙo na gidan ba tare da sun ganta ba, shi ko yana tare da su a falo.
Nan suka gama bincike, babu Aisha, babu alamar ta. Suka sake hallara a falon, kowa ya cirko cirko. Tunda mun rasa Aisha, ku za ku zamo madadinta. Ni bana zuwan banza a wuri, dole in ji daɗi, sannan kuma bindiga ta ta yi aiki. A halin yanzu zan kwanta da matarka a cikin yarana ma, idan da mai sha'awar ta yi buƙata shi ma zai yi. Daga ƙarshe kuma za mu kashe ku, wannan ƙa'idar aikinmu ne. Sai ku je ku jira Aisha, domin ita ma dole sai ta zo. Duk abin da na sa a gaba sai na ga bayansa. Saboda haka Hajiya, bismillah, ki tashi ki cire kayanki ki kwanta kan kafet nan, in ƙare miki kallo na tsawon minti 10. Idan sha'awata ta motsa na yi shagali da ke, in baki burge ni ba, kayan bai min ba, kenan. Kuka take. Uncle Safana ya ce, "A'a Abida, ba a yin musu da irin waɗannan, yanda suka ce haka zaki, tashi ki kwanta kawai." Jiki na rawa ta tuɓe kayanta baki ɗaya, ta yi zigidir ta kwanta a kan kafet ɗin kamar yadda aka umarce ta. Ƙiri-ƙiri, babu kunya babu tsoron Allah, wannan ƙatoton gardin ya zo ya turmushe ta. Ya ɗauki tsawon lokaci mai yawa a kanta yana gurzanta, banda kuka babu abin da take. A haka ya gama ya tashi ya mai da kayansa. Ɗaya bayan ɗaya yaran sannan mu su shida sai da kowa ya yi amfani da ita dukkansu. A daidai lokacin da na ƙarshe ya gama kuwa ta daina motsi, babu ko alamar numfashi tare da ita. Uncle Safana yana ji yana gani suka sakar mata harsashi, kanta ya fashe cike da gigita suka bindige shi, shi ma suka yi gaba. Makwabcinsu da tun da yake kuwa kafin su kashe shi sai da suka ba shi takarda da biro tare da faɗin, "Ka rubuta wasiyan da za ka rubuta ga 'yan uwanka ko abokan arziki ko kuma wani mai muhimmancin da kake son isar masa da saƙonka." Ba da ɓata lokaci ba ya gama, suka gama da rawar jiki ya gama suka kashe shi. Makocin su Uncle Safana wadda ya kasa samun nutsuwa yana tunanin yadda tun da suka ji ƙaran bindiga suke tsaye da iyalansa tare da faɗin, "Kai, dole zan je in ga me ke faruwa, da ke kwana ya ƙare." Hakan ko yana fita daidai lokacin da suka gama aikinsu sun zo bakin gate nan gidan, shi ma suka sakar masa harsashi ya mutu har lahira suka yi gaba. Matan mutumin nan da makota suka fito, unguwa ya hargitse, kankace kobo 'yan sanda sun bazu a ko'ina na cikin unguwar. Allah sarki, rayuwa kenan. Takaitacce kenan, har yanzu muna cikin littafin Zamani kashi na 9. Wannan takaitacce kenan, muna nan a cikin littafin mu mai taken Zamani kashi na 9. Amma a halin yanzu za mu waiwaya ɓangaren Ammi. Tunda Ammi ta cire waya da ta gama waya da Aisha a kunnenta ta fara safa da Marwa, wato har yanzu Aliyu bai rabu da yarinyar nan ba kenan. To wai ma a ina ma suka haɗu da shi da ita har ma ta kasance ita take amsa wayar shi? Waje ta fita ta fara kwalawa sarkin gida kira, da gudu ya ƙariso ya zube tare da faɗi, "Ranki ya daɗe, gane ka ciro mini kyamarar da take cikin gidan nan, amma na wajen gida ba na cikin gida ba, akwai abin da nake son dubawa." "To Hajiya, bara a ciro miki." Dama Alhaji ya daɗe bai duba ta ba, kasancewar duk sati yake sawa a ciro a duba mishi. "Duk sati fa kace sarkin gida?" "Kwarai kuwa Hajiya, duk sati sai ya cire ya duba." "To maza je ka ciro mini." "An gama ranki ya daɗe." A falo ta zauna tana jiran shi ya kawo mata. Bai jima ba ya dawo mata ɗauke da shi, ta karɓa ta masa godiya. Bayan ya fita ne ta har haɗa a laptop ɗin da ke gabanta ta soma gani. Ma'aikatan gida ne suke ta shige da fice da hidima, kowa yana aikin gabansa. Bata daɗe da fara kallo ba kuwa can ta hango motoci guda biyu sun shigo. Abban Aliyu ya fito ya tarbe su da murna. Samari ne guda biyu kyawawa da su, alhazawa ne guda biyu kuma a tare da su suka shigo. Su ma daga gani masu kuɗi ne da yawa. Abban Aliyu ya ciro kuɗi mai uban yawa ya bi su, ya ba su kai, suka ja motoci suka tafi, shi kuma ya koma shashin baƙi. Ammi dai tana kallo amma kanta ya ɗaure sosai. Abin ya ci gaba da tafiya har lokacin da ta ga alhazawan nan sun dawo, wato waɗannan samarin. Haka dai Ammi ta ci gaba da kallo yayin da samarin nan suka dawo. Tashin hankali. Sai Ammi ta miƙe ba kaɗan ba. Bayan sun dawo ne hakan kuwa suka gama abin da za su yi suka tafi. ‘Yan aikin gida suka ci gaba da hidima har dai zuwa ranar auren Aliyu. Bayan an ɗaura aure an kai amarya ne kowa ya watse. Can ta ga wucewan abban su Aliyu. Ya taho da saurin shi ya yi ɓangaren Aliyu. Abin da ya ɗaure mata kai shine kuma ya bata tsoro. Bayan wasu awanni da ya ɗauka sai gashi ya fito tamkar zai kifa da saurinsa.
Tsaye Ammi ta miƙe, zuciyarta na bugawa, ta fara tunani. Can tsawon lokaci ta ga shigowar su Aliyu da fitowar shi ɗauke da Ramlat a hannu, shi da Bello, da fitar su a cikin gida. Tashin hankali. Cikin rawar jiki ta sake kiran sarkin gida ta ce, "Ka ciro mini ɗayan kyamara da take falon wancan falo na shiga da fice." Nan ya ciro ya bata, ta sake haɗawa. Abu na farko da ta gani shine can cikin tsakiyar dare lokacin da ta ga shigar Alhaji ɗaki, wanda tun tsawon zamanta a wannan gari na Abuja, a wannan gida, bai taɓa amince mata ta shiga wannan ɗaki ba, ba ma ita ba, babu mahalokin da yake shiga wannan ɗaki. A cewarsa wai akwai abubuwansa masu muhimmanci a ciki. Cikin wasu jajayen kaya ya shiga, tsawon awa guda ya ɗauka kafin ya fito, inda ya cire kayan ya fito da wasu kaya daban. Da gudu Ammi cikin fitar hayyaci ta nufi ɗakin ɗin. Hukuncin Allah kuwa, cikin hukuncin Allah tana zuwa ta tarar da kofan a buɗe yake. Ta kutsa kanta cikin ɗakin, tak ta tsaya tana ƙarewa ɗakin kallo. Zuciyarta na bugawa tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito saboda bala'in bugawan da take. A hankali ta fara ƙarewa komai na ɗakin kallo ɗaya bayan ɗaya. Idonta ya sauka akan ƙwaryar da ke tsakiyar ɗakin da wani abu jawur wadda ba shi da bambanci da jini, ko kuma in ce jini kai tsaye. A hankali ta shiga takawa har ta isa jikin lokar da ke ciki. Cikin rawar hannu ta buɗe lokar ɗin. Tsananin razanan da ta yi ne ya sa ta kurma ihu haɗi da faɗi, "Inna!" Wani irin tsawa mai ƙarfi da ta ji daga tsakiyar kanta ana faɗin, "Fita, fita, fita! Kar ki ji, kar ki gani, kar kwakwalwarki ta sake aiki, kin zamo da ke da babu duk ɗaya har zuwa ƙarshen rayuwarki, ki fita." A firgice ta bar ɗakin baki ɗaya, ta fice daga hayyacinta, sai shekar kuka take kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Lokaci ɗaya kuma ta ji wani irin dum a kunnuwanta, baki ɗaya sun ɗauke ji. Haka kuma wani irin bala'in duhu ne mamaye mata ganinta, nan ta daina gani kwata-kwata. Ganinta ya ɗauke, ƙwaƙwalwarta ta tsaya cik, ba ta iya tuna komai bare tunanin abin da ta gani. Da kansa ƙofar ya mai da ɗaki ya mai da kansa ya rufu kamar ba a taɓa buɗe shi ba. 'Yan sanda kuwa a ɓangare ɗaya na labarin namu sun ci gaba da binciken su har zuwa washe gari, inda labarin kisan gillar da aka yi wa Uncle Safana da matarsa da mai gadi da makwabcinsa ya zagaye ko ina a faɗin ƙasa. A wannan ranar iyayen matan da namijin suka iso, inda gida yake cike babu masaka tsinke. A lokacin ne aka ankare da ba a ga Aisha ba. Nan jami'an tsaro suka ƙara bincike a cikin gida. A can dai bayan wani lokaci a nan aka samo ta a cikin kwandon wanki babu rai tare da ita, baki ɗaya ta sandare, aka kinkime ta zuwa asibiti. A gefe ɗaya kuwa wayar hannun Hajiya Amina ne ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Salati ta yi tana ƙarawa, ta gigice, sai juya kai take tana tafa hannunta. Ni Amina, wani irin abu ne haka nake shirin ji? Sambatu take tana zagaye a falo, tuni ɗan kwalin da ke kanta ya faɗi, san ma bata lura da shi ba. Ba ta da nutsuwa a kwanakin nan kwata-kwata, kullum mafarki, munanan mafarki take da ɗiyar tata masu nuni da cewa babu daɗi. Tana yi wa uban magana ya fi a ƙirga, amma sai dai ya hauta da faɗa yana faɗin ai gidan amininsa take ba wani waje ba, shi ya san Safana zai riƙe ta da gaskiya da amana tamkar tana gabansu. Yayin Abba kuwa da ke yana tare da mahaifiyar tasu, ƙoƙarin haɗa wayar yake yi wadda ya tarwatse a ƙasa, hannunsa na rawa, da ƙyar ya samu ya iya shiga receiving call ɗin nan. Last call ɗin ya gani, duk da sunan abbansu da ya gani ne kuwa, hakan bai hana zuciyar shi tsinkewa ba. Abinda abban nashi ya sanar da umman tasu ya ƙara sanar masa. Nan hantar cikinsa ta kaɗa ta bada wani irin ƙugi, zufa ta fara keto masa ta ko'ina, hanjin cikinsa ya hautsi ne. Nan ya dafe ciki ya yi ƙasa yana kiran sunayen Allah. A ƙanƙanin lokaci uban ya iso, take suka ɗauki hanya zuwa garin Katsina. Wani irin tuƙi ya Abba yake wadda Allah ne kaɗai ya kai su lafiya. A take suka yi wa gidan Uncle Safana tsinke, inda suka tarar da jama'a a dankare a gidan, duk da cewar dai a cikin dare suka iso. Abban su Aisha ya yi kuka sosai na rashin aminin sannan, inda aka ba shi takardar da amininsa ya bari saboda sunansa ne a jiki. Bayan sun gama yi wa iyayen matan ta'aziyya ne suka yi wa asibitin tsinke. Take kwamishinan 'yan sanda ya musu jagora zuwa ɗakin da take, saboda har yanzu ba a bada gawarwakin ba zuwa mutuware, inda aka ci gaba da bincike. Allah mai girma wadda babu kamarsa.
Kun kenan wadda ya alkawari kulli nafsin za'iqatul maut. Uncle Safana ne a kwance sambal, tamkar ka kira shi ya amsa, sai Anti Abida da mai gadi tare da makocinsu su ma dai haka abin ya kasance. Kwamishinan 'yan sanda ne ya ƙara da faɗi, ita yarinyar akwai yiwuwar samuwarta, sai dai tana cikin mawuyacin hali saboda ta kwana ta wuni a cikin kaya, babu iskar da ke shiganta. Lokaci guda kuwa suna iya ƙoƙarin su dai likitoci domin ganin ta farfaɗo. Hajiya Amina ta sulale ta zube ƙasa, inda ita ma aka ɗauke ta aka fara bata taimakon gaggawa. Da ƙarfin hali da dakewar zuciya ya Abba ya fara neman layin abokin nasa Aliyu, wadda yake nan garin Katsina yana aiki. Ya je bikinsa dai a kwanakin baya a Abuja. Aliyu ko tun da safe yake ta jin faɗuwar gaba, tamkar kirjinsa zai faɗo ƙasa yake ji, ko aiki bai iya yi ba tun jiya da yake gwada wayar Aisha, amma yana jin sa a kashe. Wani irin ɓacin rai yake ji na shigan shi, kasancewar haka ya kasance sukuku har zuwa yanzu da wayarsa yake kuka. Da sanyin jiki ya ɗauka ya sa a kunnensa tare da faɗin, "Zaki, Zaki, ya aka yi ne Zaki? Shegen gari, ka yi shiru kwana biyu ba a jin ka tun biki." Muryar ya Abba ne a sanye sai, "Abokina, ina garin Katsina fa." Wani irin ihu Aliyu ya haɗi da miƙewa daga kwancen da yake. "Zaki, baka da mutunci fa, wato shine zaka zo Katsina baka neme ni ba sai yanzu da daddare haka? Ka san na gaya maka akwai kanwata da take karatu a nan garin Katsina, tana wajen abokin babanmu ne. To jiya da daddare barayi sun shiga gidansa sun masa kisan gilla, har da makocinsa da mai gadinsa. To ita kanwar tawa ta ɓuya ba a ganta ba, a haka ta kwana ta wuni a cikin kwandon wanki. To yanzu dai tana asibiti cikin mawuyacin hali. Ga mu nan dai ba mu samu maganinta ba. Ita ɗin ma umman mu ta yanke jiki ta faɗi, a nan aka kwantar da ita dai, abin dai babu daɗi." "Subhanallah, wallahi ban samu wannan labari ba, da yake tun jiya wayoyina a kashe suke, ko aiki ban samu damar fita ba yau, shi yasa ban ji ba. Wani asibiti kuke na isko ku?" Nan ya gaya masa, ya ce gashi nan tahowa gida. Gaban Aliyu ne ya mummunan faɗuwa lan lokacin da ya arba da babban abokin nasa Dr. Yusuf Gidado, mutumin da ba zai taɓa mancewa da shi ba a tarihin rayuwarsa. Lallai wannan shine dara ta ci gida, ashe dai kanwar abokinsa yake ta sasukewa, ga shi ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Kankace me tuni asibiti ya cika da al'umma ciki da waje, jami'an tsaro suna nan ta ko'ina, kasancewar mai girma gwamnan Katsina ya daɗe da ƙarisowa domin ganin mamatan nan da kuma ita kanta Aishan. Cikin ƙanƙanin lokaci mutuwar Uncle Safana da matarsa tare da maƙocinsa da mai gadin gidansa ya zagaye kafafen yaɗa labarai lungu da saƙo, kowane lungu da saƙo na Najeriya. Washe gari mai girma gwamnan Katsina ya sa a bada gawarwaki a kai su gidan Uncle Safana, a haɗa da na matarsa da na sauran mutane a yi musu sallah, inda da damar jama'a suka halarci jana'izar ba za su lissafu ba. Zaman makoki aka fara. Kusoshin ƙasar nan duk sai da suka samu halarta, inda aka yi kwana 3 sannan Aliyu ya samu zuwa gida. Ya sha mamaki da ya ga gidan su Aisha ne, kansa ya yi bala'in kullewa. A take ya fara neman layinta, sai dai baya shiga. Nan ya soma faɗin, "Aisha Yusuf Gidado, Yusuf Gidado, Dr. Yusuf Gidado." To fa, har zuwa wannan lokaci dai Aisha na asibiti bata farfado ba. Ranar da aka yi sadakar bakwai aka sallamo Hajiya Amina, wacce jikinta yayi bala'in hawa, jininta yayi bala'in hawa kai daga asibiti. Ta kasance dai bata bare ido kaɗai take bin kowa da shi. Daga ƙarshe dai aka kai ta ta ga halin da ‘yarta take ciki. A lokacin da suka isa, numfashinta ya daidaita, an cire mata oxygen ɗin nan, an ba ta ɗaki a amenity. Tuni Hajiya Amina ta sa kuka saboda ganin halin da ‘yarta take ciki, ga ƙare ruwa da na jini da ake mata. Ta fice tana kuka. Shi kansa ya Abba kuka yake, banda Aliyu da zuciyarsa da ta dake, jikinsa sai rawa yake ganin Aishansa ne a wannan hali. Wannan takaitacce kenan. Haka aka ci gaba da jinyarta har bayan wata ɗaya. Jiki dai yana nan kullum zai iya. Wannan dalili yasa Aliyu yanke shawara zai fidda ita ƙasar waje. Take kuwa ya yi magana da likitoci, nan suka shirya takardun komai da komai, ya haɗa fasfot ɗin Hajiya Amina da na ya Abba, wadda ya ce shi ma zai je. Yana dai ta mamakin yadda Aliyu ya tsaya a kan lamarin ciwon Aisha kanwarsa ne, bai san dalili ba. Haka suka yi sallama da kowa. A ranar wata Alhamis suka ɗaga zuwa Amurka, suka sauka a birnin New York, inda jirgi ya sauke su. Bayan sun huta ne suka yammacin ranar Juma'a suka tafi zuwa babban birnin nasu, inda a airport ɗin wurin kuwa suka sauka. Motoci ne suka ɗauke su, wanda tuni Aliyu ya gama tsara musu komai dama cikin ambulance ɗin da aka ɗauke su.
Wadda ya zo daga babban asibitin ƙasar aka ɗauki Aisha aka wuce da ita. Kulawa sosai take samu saboda ƙwararrun likitoci ne masu jajayen kunnuwa a kanta. A hankali sauƙi ya fara samuwa gare ta, sai da ta ɗauki tsawon wata 3. Bayan wata 3 Aisha ta samu sauƙi ta warware, sai dai mu ce alhamdulillah, inda ta soma rigimar a dawo gida. Ita dai ta gaji da zama a asibitin nan tunda ta samu lafiya. Nan likitoci suka dage kasancewar sallamanta da za a yi sai nan da wata 2, sai sun tabbatar da warkewanta sarai sannan su ba ta sallama. Tuni ya Aliyu da ya Abba sun dawo, sai dai duk wata suna zuwa su duba su. Kira kuwa sai dai ya yi ta kiranta, zai kira ta ya kai sau 10 a rana, babu ma kamar yanzu da ta warke sumul. Har dai Hajiya Amina ta tsare ta da tambaya, me alaƙar ki ne da Aliyu tukunna? Umma, babu komai wallahi, ma ni bai taɓa ce min wani abu ba, kawai dai jinta kawai uwar ta yi, amma ba wai don ta yarda da abin da ta ce ba. Haka ya ci gaba da kasancewa har zuwa lokacin da likitoci suka ga ya dace su sallame ta. Wannan karin Aliyu ne da kansa ya zo ya yi cuku-cukun komowansu Najeriya. Murna a gun Aisha ba a cewa komai, sai dai inda ta tuno da su Uncle Safana kuka take sha ba kaɗan ba, tamkar za ta shiɗe, da kira ake rarrashinta. A Yola aka sauke su kai tsaye, inda Aliyu ya wuce Abuja daga nan ba tare da ya bari sun haɗu da mahaifin Aisha ba, domin tun wancan haɗuwan da suka yi da farko dama sun shaida junansu. Shi dai Dr. Yusuf kallon Aliyu kawai yake da duk wata hidiman da yake yi a matsayinsa na abokin ɗansa, sai dai daga baya kuwa ya fahimci sarai saboda Aisha yake komai, ba wai don abotar sun ba. To shikenan, don ubanka ne za ka mayar mutumin banza? A gefe guda kenan fa na labarin namu. Don ubanka ne za ka mayar mutumin banza? Wato duk maganan da nake maka baka fahimta ba, baka ji ni ba. Ina raba ka da yarinyar nan, wato kaƙi har da ɗaukan ta ka fidda ita ƙasar waje ko da ita da iyayenta saboda ba ta da lafiya. Ga ka ga ƙannen uwarka ko duk wata sai ka tsallake ka tafi ka je musu bauta. To wallahi tallahi ka kiyaye ni Aliyu, ka kiyayi ranar da zaka kai ni makura. Sha sha sha, ka kai uwarka mana, ga uwarka nan da ba ta da lafiya tsawon wata da watanni da ka ɗauka ka je kana yi ma wasu bauta, wasu shegu, ba ka taɓa tunanin ka fidda uwarka ba sai wata karuwa, mutumin banza da wofi. Faɗan ƙarfin hali yake masa. Tun daga ranar da abin nan ya samu Ammiko har yau babu wanda ya iya buɗan baki ya ce wani abu a game da ciwonta. Babu wanda ya ƙara magana tun daga kan 'ya'yanta har kowa da kowa bakinsa a rufe yake. Hatta autanta da take gidan bata san abin da ke faruwa ba, bata san halin da uwarta ke ciki ba. Tana ɗaki a kulle, duk safiya shi yake shiga ya bata abinci a baki, ya kalle ta ya dariya ya ce, uban da ya saka ki kika mini bincike, ai gashi nan kin binciko abin da zai kashe ki har lahira. A haka zai fice ya rufe ta, sai kuma da daddare zai shigo ya bata abincin dare ya fice. Rayuwarta ta zamo abar tausayi ƙwarai da gaske, idan mutum ya ganta sai ya mata kuka. Ta fige, ta lalace, ta fice a hayyacinta. Ba za ma ka ce ita ce hajiyar nan ba mai shanawa uwarsu Aliyu. Sam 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 kamanninta duk ya canza, ta yi baƙiƙirin gwanin tausayi. A gefen Aisha kuwa shiri take za ta koma makaranta don hutun da aka ba su ya ƙare tun wancan sati. Za ta je ne ta yi shirin jarabawa wadda aka yi bata nan, ta je ta sanya za ta yi tun da dai mai girma gwamnan Katsina ya sa baki a lamarinta. Inda yayi Abba ya sa Aliyu ya gama mata komai da komai na ciko cikin hostel, a can za ta ci gaba da zama zuwa ta ƙare karatu. A haka dai uwar da ‘yar suka rabu cike da begen juna ba tare da wani jituwa, dama ba wani jituwa suke ba tun asali. Uban kuwa nasiha ya mata sosai, daga ƙarshe dai ya mata faɗa tare da jan kunnenta mai tsanani. Soyayya dai kam dai yayi ta soyayya dai ya Abu ya yi mata sosai. Suka kama hanya cike da kayan ƙwalama kala-kala, sai take suna hira abin su har suka isa garin Katsina. Bacin sun ɗauki awanni masu yawa akan hanya, kai tsaye jami'ar Umar Musa Yar'adua University ya nufa da ita. A bakin hostel ya kai ta. Bayan sun sallama ne ya ce mata zai je gidan Aliyu ya kwana, da asuba zai ɗauki hanyar Yola. Nan da suka yi sallama ya wuce, ita kuma ta shige. Wannan kenan. Kafin na rufe wannan babi dai a gurguje, washe gari da safe Aisha ta shirya cikin shiga na alfarma, kai tsaye ta yau gidan Aliyu tsinke, kasancewar yau Asabar tana da tabbacin yana gida. Ko wayarsa ma bata kira ba, so take ta masa zuwan bazata ta ga wace wainar suke toyawa da matar tasa tun da bata kusa na tsawon wata 5 kenan. Ta san kuma halin Aliyu sarai da jaraban tsiya, ba zai iya kau da kai.
Ga wannan yarinya tsaleliya ba tsawon wannan lokaci. Matar gidan ce a hakince cikin ɗaya daga kujerun da ke falo, tana wani tauna cingam, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon TV. Da alama hankalinta ya ɗauku bisa kallon da take yi. Kallo ɗaya zaka mata ka tabbatar jin daɗi da hutunsu sun samu waje a jikinta. Kyakkyawa ce ajin ƙarshe, irin matan nan ne da suka amsa sunansu mata. Sanye take da doguwar riga ta leshi wacce ta dace da kalar jikinta. Wani irin ɗaure ta yi na 'yan matan zamani, ta sha kwalliya kamar wacce za ta je gasar kyau. Kallo ɗaya mai gadin gidan ya yi wa Aisha, zuciyarsa ta tsinke. A zuciyarsa ya ce, "To, wannan mara kunyar yarinyar ta dawo kenan. Kwana da yawa mun huta da ganin fitsara." Duka duka a nan zan huta, sai mu haɗu a littafi na gaba. Tare suke shi ɗin ma.